Bincike da hasashe ya tabbatar mana da cewa wannan matsalar ta kama Sheikh Sani Khalifa Zaria kitsa ta akai. An shirya ta ne domin cimma wata manufa wanda aka yi haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro na gwamnati da kuma manya-manyan 'yan ɗariƙunmu waɗanda suke da wata manufa suke son su cimma manufarsu a kansa. Saboda yana ɗaya daga cikin manya-manyan jagorori na halifofi na ɗariƙar Tijjaniya, suke ganin ba za su iya cimma muradinsu ko kuma burinsu na samun jagoranci da shugabanci ba har sai sun kawar da shi. Alama ta farko ita ce, daidai lokacin da aka kama wannan bawan Allah, gwamnati fa ta san doka kuma jami'an tsaro sun san doka. Sannan akwai barista da ya fito, za ku ga Musa Aliyu Waziri Mai Yasin, wanda ya fito ya bayyana cewa ba daidai ba ne a tsarin dokar Najeriya, saba doka ne ta constitution cewa idan an kama mutum ko da da wani laifi ne a tsare shi har kimanin awa 48 ba a bayyanar da shi a gaban kotu ba. Wannan bawan Allah gashi kimanin wata ɗaya yanzu ana ɗaukan alhakinsa ba tare da shi kansa ya san abin da ya aikata ba, ba mu tabbatar da laifinsa ba, kuma gwamnati ba ta fito ta bayyana mana ba, kuma ba a gurfanar da shi gaban kotu ba. Sannan waɗannan manya-manyan namu sun fito sun bayyana wa duniya cewa yanzu 'yan midiya su janye bakinsu, su cire hannunsu a cikin wannan matsalar, su sun shiga gaba za su magance al'amarin. Saboda komai a hankali ake bin sa. To ku sani cewa idan har mun yi shiru muka janye bakinmu a cikin wannan al'amari, ku menene kuka yi akai? Ai sai mun ga kun shiga gaba kun magance matsalar tukuna, mun ga ya dawo gidansa lafiya tukuna, hankalinmu zai kwanta, sannan mu daina yin magana. Amma matsawar ba ku je kuka ciro shi kuka dawo da shi ba, to mun tabbatar da cewa yanzu maƙarƙashiya kuka shirya da manufarku, kuma a haka za a ci gaba da tafiya idan mun yi shiru. Da haka wannan shirya cin amana ne. Ƙasa ta san doka, gwamnati ta san doka, kuma jami'an tsaro sun san doka. Amma saboda maƙarƙashiya da munafurcin ku da kuka shirya, shi yasa ba ku damu da shi ba. Kun san halin da yake ciki, kuka sa kawai a ɓoye shi ba tare da haƙƙinsa ba. A ce babban mutum irin wannan ko ƙaramin mutum aka kama wanda duniya bata san shi ba, bai kai darajar Sheikh Sani Khalifa Zaria ba, a ce yanzu ba a bayyanar da shi gaban kotu ba, in ma laifi yayi a san laifin da ya aikata ba tare da haƙƙinsa ba. Abu ne aka tura masa, kuma an je bankin nan an kai ƙararsa, waɗanda aka kai ƙararsa, EFCC da aka kai ƙararsa a wurinsu suka ce wannan matsala ta yi kankanta da yawa a ce an saka shi, an saka su gaba a kanta. Amma ga sojojin da suka kawo ƙara kuma, don haka a yi yarjejeniya cewa tunda yana da kuɗi a akawun ɗinsa ya yi haƙuri a cire wannan haƙƙin nasu a mayar musu. Ba tare da ja ba ya ce ya amince. To me ake nema? Me ya rage kuma in ba shari aka kulla masa ba? An ce waɗannan sojoji suna son sai sun gana da shi. Maganar da za su yi da shi ɗin shine suka tafi da shi yau kimanin wata ɗaya, har yau ba a gama maganar ba. Kuma ku da kuke takamar cewa kun shiga gaba, mu janye bakin mu mu yi shiru akan wannan matsala, ba ku ciro shi ba har yanzu, ba ku zo kuka bayyana wa al'umma halin da yake ciki ba, ba ku taɓa nuna shi ko ku faɗi ga abin da yake faruwa ba, sai dai cewa kuke a yi haƙuri, a yi haƙuri, lokaci yana zuwa, lokaci yana zuwa, ya kusa fitowa. Har sakawa kuka yi a duniya mutane suka dinga yaɗawa. Ina gani wasu ƙungiyoyin Tijjaniya da wasu shafuka waɗanda suke fitowa su ce shehi ya dawo gidansa lafiya, an sallamo shi yana nan, kuma saka su aka yi su yi. Dan mun yi bincike mun tabbatar da abin da yake tafiya. Dukkan munafurcin da kuka shirya muna sani, kuma ku sani ba za ku taɓa cimma burin ku ba albarkacin ma'aiki alaihi salatu wasalam. Ana cikin wannan yanayi kuma wasu daga cikin jagororin ɗariƙar Tijjaniya suka zo suka ba da takarda ta National Maulud, sun fitar da sanarwa cewa za a gabatar da shi a cikin jihar Katsina. Sun ba da wannan dama kuma za a yi taro a bana. Taron da za a yi za a haɗe ne baki ɗaya, ba za a rarraba wannan maulidi ba. Ku daga gani kun san cewa akwai manufa. Da inda Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhum yana nan da ransa bai wafati ba, za a shirya wannan munafuncin ba. Amma tun daga bada bayansa yanzu neman shugabancin ku da munafurcin ku da manaƙisar ku wanda a bayyana take a gare mu, mun sani. Amma a yanzu ba za mu gabatar wa al'umma ba saboda babu bayyananniyar hujja da za mu iya kawo musu na hoto ko na bidiyo ko na cikakken rahoto. Amma wannan bincike ne da mu muka yi muka gane, kuma nan gaba kaɗan za a gane gaskiyar mu. Kafin ka aibata mu ko kai wata mummunan magana akan mu ko ka zage mu, ka je ka bincika abin da muka binciko, ka yi tunani da kanka ka gani. Manyan ƙasar nan namu, musamman na ɓangaren addini, musamman ɗariƙar Tijjaniya, matsala idan ta kai daga nan har kowace ƙasa ne suna zuwa su warware ta, ba wai iya faɗin ƙasar Najeriya ba. Amma kana gani suka zuba idanu suka yi shiru, sai cewa suke a yi haƙuri, suna bakin ƙoƙarinsu a cikin wannan al'amari. To ko da ba za a sako shi ba, a zo a bayyana mana laifin da ya aikata mana, mu san dalilin kama shi, a bayyana shi a gaban kotu mu gani, a in laifi yayi a ce ga abin da ya aikata, za a yi masa hukunci bisa dalili kaza. In kuma bai laifi ba, a sako shi. Saboda haka wannan kiraye kiraye da muke ba iya gwamnatin Najeriya kaɗai za mu dinga kira ba, har da waɗannan jagororin namu akwai wakilai daga cikin waɗanda mu mun san su. Saboda haka wannan kira za a haɗa shi ne da cikin gida baki ɗaya, munafurcin da ake a cikin gida a fito da shi, a warware shi, a kuma magance wannan matsala in har matsawar ana son tafiya ta tafi daidai. Kuma wannan taron maulidi ba za a yi shi ba matsawar ba a sako Sheikh Sani Khalifa ba. Yan uwa masoya manzon Allah, muna fatan ku ba mu haɗin kai da sharing wannan bidiyo da reposting ɗinsa ya shiga ko ina da ina. Kada ku sake ku ba da haɗin kai Domin taron wannan maulidi da za a gabatar, matsawar ba a sako Sheikh Sani Khalifa ba. Don hakan ya nuna bamu da haɗin kai, ba mu san ciwon kanmu ba. Yau an kama shehi mun yi shiru, gobe muridi za a kama, jibi almajiri za a kama na ƙasa ƙasa, gata haka za a ci gaba da zaluntar bayan Allah. Ana haɗa kai da hukumomi ana zaluntar mutane, ana ɗaure su ba bisa dalili ba, kuma a ji ka shiru. In ka riga ka ɓace, ka ɓace kenan. Mun zama ba mu da kishin kanmu, ba mu san ciwon kanmu ba. Ana siyasantar da rayuwarmu, ana siyasantar da malamai.